Wannan tana tambaya kan husband stitch. Husband stitch ba komai bane face wani extra ɗinki da ake ƙara wa mata yayin da aka je ɗinke su lokacin da suka ƙaru ko kuma lokacin da aka ƙara su a asibiti garin haihuwa. Sannan shi wannan extra ɗinkin ana ƙara shi ne saboda a matse gaban mace ya matse fiye da yanda yake a da. So wannan abu yana zuwa da disadvantages,
especially idan aka yi shi gurin ya matse sosai.
Babban disadvantage, ko kuma in ce babban effect ɗin da yake zuwa da shi, shine mace ta dinga jin matsanancin zafi yayin da ake other room activities. So ana kiran shi husband stitch ne saboda ana yin shi ne specifically saboda maza. Like ana ma mata shi ne saboda mazan su samu abin da suke buƙata. Shi yasa ake kiran shi da husband stitch. Amma idan aka ma mutum shi, mafi yawanci za su zo suna fama da matsanancin ciwo yayin da ake other room activities. So shi yasa idan kuka duba bidiyon da na yi kan matsi a likitance, za ku ga na yi magana kan surgery. To shi ma surgery ana yin shi ne domin a matse gaban mace. To da na yi magana kan surgery, na gaya muku cewa idan har lallai kin ce ke a dole dole surgery zaki, to ki tabbatar wanda zai miki ya san abin da yake, saboda shi ma surgery idan aka samu an matse gurin nan da yawa, zaki zo kina fama da azababben ciwo duk lokacin other room activities. So kun ga garin neman gira an rasa ido. Allah ya sa mu dace.